بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'd, ya ikhwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da Juma'a, goron Juma'a, 'yan uwa. Fatan alheri baki ɗayan mu. A wani labari yake yawo cewa Baffa Hotoro, maganan da ya yi ma Maulana a Sheikh Dahiru Bauchi, wai da a yi karansa ga DS, haɗa shi da 'yan Karota ne ko 'yan Hisba ko na Kano, akan su kira shi su ja mishi kunne akan kar yayi wannan. Shi ko yana ikirarin cewa Abul Fatahi abun da yake zagin malamin su, yake kuncewa malamin su kura, su suka danne suka yi haƙuri, sai mu ba za mu iya kasawa mu danne mu yi haƙuri da zagin da ya ma Maulana Shehu Dahiru Bauchi. A duk wannan magana babu wanda na ga yayi sa banda mutane guda biyu. Ɗaya Malam Mustapha a Barota, sai ɗayan kuma bai san sunansa ba, wanda da su kawai ne shi karo suka ce da su yi kararsa ga DS. Ba wai sun yi kara ba, a'a, da su iya yin kara. Wato wannan manufan maganar su cewa a yi kara sabida tsaron rayuwarsa ne yasa aka ce da a yi karansa ga DS, saboda wasu magoya baya tension su ya sauka. Don idan aka ce hakan zai iya aukuwa, yana faruwa a tsakaninmu, to zai iya kawo ta'addanci da kace zona tsakaninmu. Don wani idan ka zagi malami sa, wallahi zai iya ma duk abin da baka yi tunani ba. Wani in dai ya san ka zagi malamin sa, wallahi ba zai iya haƙuri ba. To ka san duniyar nan kowa da irin tunaninsa da irin hankalinsa. Amma idan an ce haka, to hankulan mutane zai kwanta. Ba wai tsoronsa muke ji ba. A ni batun magana a yi karansa ga DS ko a yi karansa ga wani Karota ko hukumar Hisba ne ko menene, wannan ba ta taso ba. Shi ɗan zamani ne, kuma akwai 'ya'yan zamani tare da shi. Idan duk yadda yake ci shi ɗan zamani ne, muna nan akwai irin mu, akwai fiye da mu, akwai sama da mu, akwai kasa da mu ɗan zamani. Idan rashin kunya yake ji da shi, akwai waɗanda suka fi sa rashin kunya. Idan iskanci ko fisara, akwai waɗanda suka fi sa iskanci da fisara. Amma wani ne mu ba za mu fito kai tsaye mu zage shaksiyan mutum, zage kamar yadda ya fito ya zage shaksiya na Maulana Dahiru Bauchi ba. Wannan shi ya fito ya zage shaksiyansa ne ya fito ya zaga. Amma idan ka duba mu, bambancin mu da su, tunda mu dai muna da iyaye kuma muna da malamai, to dole mu duk abin da za mu yi da hankali da mu yi, da tunani da mu yi shi a ilimance. Idan ka duba yadda ake warware musu tufka da ake warware su game da abubuwan da suke yi, to in ka lura da haka abun a ilimance ake yin sa, ba wai ana yin sa abun da jahilci ko dabbanci kamar yadda ci ya fito yake. A mishi uzuri, wannan abun da yi wallahi ya yi sa ne saboda neman suna ne ɗaya, kuma ya yi sa ne saboda a samu daga cikin ɗaliban matasan Tijjaniya wani ya zauna da shi saboda ya samu ɗaukaka. Ku fahimci wannan. Ai idan ba ku manta, Babul Fatah ya je Ghana a ya sati ɗaya ko kwana 5 ne, ya so ya yi muƙabala, aka ce daɗa su muƙabala da wasu manya-manyan izalan Ghana, su babu wanda ya zo. Bayan za Abul Fatah ya taso masauraci, sai ya ɗan ɗora ɗan dongalinsa, sai ya kama hanya. Wai sai ya je wai don Allah a riƙe masa Abul Fatah. Shi damuwarsa ya zauna daga ɗaya daga cikin matasanmu saboda ya samu suna, ya samu ɗaukaka. Wallahi wannan shine burinsa. Yana kamar akwai matakin da ya kai ne, akwai inda ya kai ne, kuma ba a kula shi. Idan muku manta ba, a shafin Sarki Zaki, lokacin da ake muƙabala da Abul Fatahi da Sayyid Junaid da wayannan akan matsalolin Ibn Taymiyyah, ake kure Abul Fatahi yake cewa don me yasa ba za a kira malamai ba na izala, wayannan jahili ne. Abul Fatahi ya zagi wannan mamaye Musa Asadus Sunna. To shi wai damuwanci a kira shi saboda ya samu suna ne. Ka san akwai hasada, yana gani kamar ci ya yana da an takardu da ya iya wa'inda wa'incan ba su iya ba, kuma su ɗaukakan da Allah ya ba su bai ba shi ba. To ai zalika fadlullahi yuti man yasha'u. Allah yakan iya yin kyauta ga wani ya hana wani. Sai ka juma kana karatu, wani sai ya zo shekara 2 sai ilimi ya fika. Ana haka a rayuwa. Don haka yanzu ya samu mun faɗi mu ɗan ɗarikan Tijjaniya wai ba mu da, mu muna da haƙuri. Wallahi mu a barci A faɗa mu faɗa, mu ba damuwa. A hankali dai ga ɗalibi yaro da bai kai gabansa ya kwanta ya yi karatu ba, sai ya zo ya mai magana na hankali wanda gwiwansa sai su mutu. Saboda mu muna da tarbiyya kuma mun samu tarbiyya, ba mu da jahilci, ba mu aiki da jahilci. Saboda mu malaminmu sun yi karatu, an yadda da karatunsu, ba wai malaminsu da aka koro daga wani guri sun je ma ta satan hanya suka haika katanga aka koro su ba. Mu ba irin wa'innan malamin bakin haure ba ne. Mu malamin mu sun yi karatu, suna da ilimi, masu ilimi ne. Malamin mu ba jahilai ba ne ba. Don haka mu ba za mu fito mu zagi shaksiyan malaminka, ka zan uwa ka ko ka zan ubanka ba. Mu kan ba mu haka, amma a cikin karatu sai mun nuna jahilcinka jahilci ne cikin ikon Allah da yardan Allah. Mu a bar mana ce ya faɗa mu faɗa, mai faɗa mu faɗa, har dai sai mun gajiyar da shi da ruwan hujjoji in Allah yadda. Ba mu gazawa in har bai daina ba, mu ba za mu daina ba. Wannan shine takaitaccen sako da nake ga abun da ke yawo. Babu wani da ya fito daga cikin matasan ɗalibanmu, bai san zuwa an ɗazun ba, amma daga jiya dai zuwa yanzu ban sani ba ko an yi wani magana, amma dai ni ban ga wata magana ta cewa da a kula shi ba. Dalili shine wadda muke ganin mahaukaci ma ya sai masa ci mahaukaci, to ta yaya da mu kula mahaukaci? Wadda muke ganin shi mahaukaci ya shi masa shi mahaukaci ne, to ka kula mahaukaci ka ce mishi me? Haukaci ne kawai ta dawo. Don haka mu ba ruwanmu da shi, ya faɗi duk abin da yake so, sai dai kawai idan ya hau, to in dai hau, in dai buɗe wayansa ya sa data ya kunna ya shiga Facebook ko ya shiga wani guri ne da ke shiga, sai ya ga abin da zai yi kuka da hawayensa. Wallahi sai ya gani. Wannan shine sako da muke so mu isar masa. Mu ya kwantar da hankalinsa, ya kwanta a gidansa ya kwana, ba mai kai karansa, kai karansa akan me? Ba mai kai karanka, ba mai dukanka. Wannan ni fa a fahimta na ina gani an faɗi haka saboda wasu hankalinsu ya kwanta ne. Don wallahi da yawa da suka ji wannan hankalinsu ya tashi, ransu ya ɓaci fiye da duka tunani. Kuma kaga zuciya ita ba a controlling ɗinta. Idan har ta ranta ya ɓaci, duk abun da ta raya ma wani, kaga wani hankali in ranci ya ɓaci hankali na iya fita. To irin su ne ake kwantar ma hankali saboda a ce musu da a yi karanka, saboda za a ɗauki mataki kanka, saboda a'a mu ka daina fitowa ma kana yawo a social media ka ce a'a mu mun tsorata mun kasa haƙuri. Mu masu haƙuri ne, mu mun maka haƙuri, mun maka uzuri wallahi. Waɗanda ya kamata ma a je a yi karansu ba a yi karansu ba, bare kai cirme jahili a yi karanka a ce maka me, a je a zauna a ɓata lokaci a kanka a kan me? Ɗahiru Bauchi ka zaga wani abu ne ka zage shi, ka rage masa aiki ne. Akwai wadda za ka zaga mu tashi mu ɗauki mataki, kai ka sani wannan. Amma kai don ka zagi ɗan shehin mu, wallahi babu damuwa. Ka ca zagin Ibrahim Inyas, ka ca zagin Shehu Ahmadu Tijjani, ka zazzagi malamin mu da yawa. To sai dai baka taɓa fitowa kai zagi shaksiyan mutum yadda ka fito ka zagi shaksiyan ɗalibai. Kuma mun sa abun nan kai sai da nufin cewa ka samu ka zauna da wani matashin izala, ɗariƙa. Kuma wannan ba zai yi ba. Saboda izalan ma ba ita kai ba. Ana ma ganin mahaukaci karen cijo ne kai, ko kuma kana nan karen farauta. To don haka mu ba wani abun da damu yi da kai. Kawai mu mun barka da halinka, ka yi ɗaya ka gani, ka yi biyu mu ma biyu, ka yi uku ka mu ma uku, ka yi huɗu mu ma huɗu, ba mai kai karanka ko ina, mu zuba mu gani, amma dai ka yi san abun da kake faɗi. Mu dai abun da muke roƙonka don Allah, duk abun da za ka ɗauko a littafi ka buɗe ka karanta mana, ɗauko ka buɗe ka karanta, wallahi mun yadda, open and read. Amma zagin shaksiyan mutum don Allah ka daina. Ba mu bukatan ka zagi shaksiyan mutum. Duk wani abun da ake nema, in zama ne, in menene, duka ka bi a hankali, da a samu lokacin da da a zauna da kai. Ba a samu lokacin ka ba ne, akwai time da a samu time naka. Idan ka zurfafa ɗaukan takardun mu kana karantawa, to nan da ka samu tayin zama da mu. Wannan shine abun da yanzu in ka duba Asadu Sunna ya fi shekara 20 yana gwagwarmaya da mu, tun aje anguwa anguwa har a zo karatu karatu, har ya kai ga ana fita a social media ana kallo. Ba wai kwana kwanan nan ya fara ya fito ba, shi da aka san sa bare kai a anguwanka ba san ka ba. Jahilin banza, jahilin wofi. Ka bi abun a hankali, kar kai gaggawa da rayuwa. Faɗin Bature wai "Don't pass my shadow", kar ka wuce kurwanka. Wannan shine takaitaccen sako da nake so na isar. Mu dai an zagi malamin mu, Allah ya isa, ba mu yafe ba.
Allah ya isan masa shaksiyan da ka zaga ba mai taba. Mu zagin da muke yi ba zagi bane ba, ana fitowa a karanta gaskiya da ke cikin littafin ku ne. Yadda kuka ce idan Allah ya kafurta mutum in yayi irin wannan aikin kaza kafuri ne, ku ɗaura mai, to mu ma irin karatun aka maka, irin karatun ne ake ɗaukowa a fito a kaza kaza, shikenan. A littafin ku kun ya kuma farida malamin ku ya ce kaza, sai mu je mu ɗauko littafin malamin ka. Ai abun da ake tuhuman mu gashi nan a littafin malamin ka an yi bayani fiye da kaza. Shine fa karatun, ba wani ba ne ba fa, abun da za ka yi kenan fa. Wannan shine sako da nake so na isar. Wannan shine sako, ba mai yin karansa in Allah ya da ai karansa akan me shi kuma shi wanda da ai karansa rashin hankali ne, taɓaɓɓe ne. Wa zai karan taɓaɓɓe? Kana zuwa kai karan mahaukaci kotu me dai shirin mai zaki take da mahaukaci? Don haka mahaukaci ne, mu ba ɗauke shi mai hankali ba. Wannan shine gaskiyar magana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.